Yau Alhamis 21 ga watan Satumba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Aisha da kanin labarai.
To Hafiz, gwamnatin Biden ta ba da sanarwar samar da tsabar kuɗi dala miliyan 600 da zai taimaka wajen samar da kayan gwajin corona da zai baiwa mutane dama su yi gwajin da kansu a gida. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta janye tallafin dala miliyan 5 da take baiwa hukumar zaɓen ƙasar Zimbabwe akan abin da ta ayyana a matsayin rashin nuna gaskiya a zaɓen watan Agusta da aka yi a ƙasar. Sannan ƙasashen Turai da dama sun sanya takunkumi kan shigo da kayan abincin da aka sarrafa a Ukraine, lamarin da ya sa Ukraine kai korafi ƙungiyar kasuwancin duniya.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu nan za ku ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kwatanta hukuncin da kotun sauran kararrakin zaɓen gwamna ta yanke matsayin wanda ke cike da kurakurai, yana bai bayyana matakin da gaba da za su ɗauka.
Dangane da haka, mun umarci lauyoyinmu da su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci ba.
Muna tafa da ƙarin bayani. Sannan za ku ji cewa hambararren shugaban ƙasar Nijar ya maka gwamnatin sojin ƙasar a kotun ECOWAS kan zargin tsare shi da iyalansa ba bisa ƙa'ida ba.
Abu ne wanda yake mu muna goyon bayan shi 100% a yanda ya gwada cewa lalle jarumi ne, namijin duniya ne.
Kama kowace rana Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Domin Iyali da Alheri Grace Abdu ke gabatarwa kan raba kayan tallafi da gwamnati ke yi a Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a ranar Laraba don tattaunawa game da manufar Isra'ila ta faɗaɗa matsugunan yankunan da suka mamaye a yammacin kogin Jordan da kuma duba yiwuwar yi wa dokokin shari'ar Isra'ila garan bawul, waɗanda masu suka suka ce yana yi wa dimokuraɗiyyar ƙasar barazana. Duk da cewa ya tabbatar da cikakken goyon bayan Amurka ga Isra'ila, Biden ya yi wa Firaministan gargaɗi ya ce, "Za mu tattauna kan wasu muhimman batutuwa." A al'adance ana gayyatar duk wani sabon shugaban Isra'ila zuwa fadar White House bayan kama aiki da makonni. Amma wannan shine karo na farko da Biden zai yi wata ganawar diplomasiya da Netanyahu watanni 9 bayan da firaministan ya kafa gwamnatinsa mai tsatsauran ra'ayin mazan jiya. A wani labarin kuma, gwamnatin Biden ta ba da sanarwar samar da tsabar kuɗi dala miliyan 600 da zai taimaka wajen samar da kayan gwajin koronan da zai baiwa mutane dama su yi gwajin da kansu a gida. Sannan kuma za a sake kaddamar da wata kafa ta yanar gizo da za ta baiwa Amurkawa damar yin odar kayayyakin gwajin guda huɗu ga kowane gida. Manufar ita ce don tabbatar da wadatuwar kayayyakin gwajin a lokacin da ake samun hauhawar masu kamuwa da cutar ta corona da ke zuwa, wato lokacin hunturu. Ma'aikatar lafiya da ayyukan al'umma ta ce za a iya zuwa adireshin yanar gizo a covidtest.gov domin samun kayayyakin gwajin daga ranar 25 ga wannan watan na Satumba. Sannan za a aike wa mutum kayan gwajin da aka samar a kyauta har gida. Tuni gwamnatin ta baiwa kamfanoni a jihohi bakwai kuɗaɗe da zimmar samar da kayan gwajin miliyan 200 domin wadatar da su don amfanin gwamnati. Dangantaka tsakanin Rasha da Iran ya kai wani sabon mataki duk da adawar da suke fuskanta daga ƙasashen yamma, in ji ministan ma'aikatar tsaron Rasha Sergei Shoigu yayin wata ziyarar da ya kai Tehran a ranar Laraba. Kafar watsa labaran Interfax ta ayyana cewa Shoigu ya ce, "Mun tsara wasu jerin abubuwan da muka shirya yi duk da adawar Amurka da ƙawayenta na ƙasashen yamma." A jiya Laraba, Shoigu ya gana da manyan jami'an tsaron Iran Ali Akbar Ahmadiyan. Kana sun tattauna a game da wasu jerin batutuwa, musamman ma batun abubuwan da ke faruwa a yankin Caucasus, a cewar kafar labaran Iran Nur. Kamfanin dillancin labaran Iran ta Tasnim ya ruwaito cewa ministan tsaron na Rasha ya kuma ziyarci dakarun sararin samaniyar Iran da aka fi sani da Revolutionary Guard Corps ko kuma IRGC a taƙaice. To waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu.
Hambararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya shigar da ƙara a kotun CEDEAO ko ECOWAS sakamakon zargin tsare shi da iyalansa ba bisa ƙa'ida ba. Saboda haka ya buƙaci kotun ta kwato masa haƙƙinsa daga waɗanda suka tauye masa 'yancinsa na walwala da dai sauran 'yanci masu nasaba da haƙƙoƙin bil'adama. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana ƙarin bayani.
Ta hanyar lauyansa Metar Mohamed Saidu Diagne mai ofishi a birnin Dakar na ƙasar Senegal ne shugaba Mohamed Bazoum ya maka hukumomin Nijar a kotun yawo da yake zargi da toye masa wasu jerin haƙoƙinsa. Wata majiya mai tushe ta tabbatar mana da sayancin kofin takardun wannan kara da suka karaɗe kafafen sada zumunta. Hambararren shugaban ya buƙaci kotun ta ECOWAS ta yi la'akari da yadda aka toye masu 'yancin kai da kawo da shi da mai ɗakin sa Hadiza Mabruk Bazoum da ɗansa Salem Bazoum, dalilin da ya buƙaci kotun ta ba da umarnin gaggauta sakin su. A ƙarƙashin waɗannan tuhume-tuhume, Mohamed Bazoum ta hanyar lauyansa ya buƙaci kotun ta ba da umarnin gaggauta sakin su daga inda ake tsare da su. Sannan lauyan ya bayyana fatan ganin kotun ta fahimci yadda ake toya mutumin da yake karewa 'yancin gudanar da harkokin siyasa. A bisa la'akari da dukkan waɗannan batutuwa, lauya Metr Mohammed Saidu Diagne ya yi kiran kotun sai da yawo ta ɗauki matakin tilastawa mutumin da ya kira mai kiran kansa shugaban ƙasa ko gwamnatin Nijar su yi biyayya ga tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa ta hanyar mayar da Mohammed Bazoum kan kujerarsa har zuwa ƙarshen wa'adin mulkin da al'ummar Nijar ta bashi bayan gudanar da zaɓen demokuraɗiyya. Wani na hannun daman hamɓararren shugaban, Dr. Abubakar Manzo, ya yaba da wannan mataki da ya kira na halin dattako.
Kaga dai bai yi ba wani kira na a hutu don a yi sa'in sa da wa'innan soja. Yau kwana kusan 50 da wajen bakwai zuwa takwas ya tsaya bisa kan bakansa yanda sojawa suka kama shugaban ƙasa suka tsare shi kuma suka sa ƙasanmu cikin wannan fitina, tunda mutum bai ma kan shari'a. To a bisa kan wannan ne yanzu ya shigar da wannan takardar ƙara. Abu ne wanda yake mu muna goyon bayan shi 100% a yanda ya gwada cewa lalle jarumi ne, namijin duniya ne.
Kotun ta sai da yawo ta yi na'am da wannan kara, ko da yake bata tsayar da ranar sauraron ɓangarorin ba, amma kuma ta aike wa hukumar shari'ar Nijar wato AGA takarda don sanar da ita karar da ke gabanta. To kome 'yan rajin kare hakkin ɗan adam ke cewa akan wannan sabuwar dambarwa? Abdu Alhaji Idi na daga cikin shugabannin haɗakar ƙungiyoyin kare hakkin jama'a ta FSAN.
Yana da incin ya kai ƙara shi ma, tunda shi ya yi ƙara, na ga takardun ma. To yanzu sai ta yi bincike ta gani, tunda ta aiko ma ƙasar Nijar ta ce to gashi abin da aka yi, mun ba ku lokaci ku kawo kuma memoir ɗinku en défense yadda ake cewa a turanci. Kenan yanzu zance dai ya koma wajen kotun sai da yawo, sai mai jira mu gani abin da zai wakana.
Kawo yanzu majalisar CNSP da gwamnatin rikon kwaryar Nijar ba su bayyana matsayinsu ba akan wannan lamari. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Barma da wannan rahoton. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji martanin gwamnan jihar Kano kan hukuncin da kotu ta yanke na soke zabensa. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Aisha ta da labaran duniya kashi na biyu.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta janye tallafin dala miliyan 5 da take baiwa hukumar harkokin zaɓen ƙasar Zimbabwe akan abin da ta ayyana a matsayin rashin nuna gaskiya a zaɓen watan Agusta da aka yi a ƙasar. Cikin wata sanarwa da ta aka fitar da yammacin ranar Talata, ofishin jakadancin Turai da ke babban birnin ƙasar Harare ya ce Brussels za ta janye tallafin dala miliyan 5 ɗin da take baiwa hukumar zaɓen Zimbabwe sakamakon yadda aka gudanar da babban zaɓen ƙasar da aka yi a watan jiya. Shugaba Emmerson Mnangagwa ya doke abokin hamayyarsa Nelson Chamisa na jam'iyyar Citizens Coalition for Change a zaɓen da aka fafata a ranar 23 ga watan Agustan bana. Wakilan EU da suka sa ido a zaɓen na Zimbabwe suna daga cikin sauran waɗanda suka yi suka kan yadda hukumar zaɓen ƙasar ta gudanar da zaɓuka a watan jiyan. Masu sa ido daga ƙungiyar ci gaban al'ummar Afirka ta Kudu ta ce zaɓen ya gaza bin tsarin da hukumar zaɓen yankin ta gindaya.
Kana ta yi wa dokar ƙasar da na hukumar zaɓe karan tsaye. A ƙarshe, Ukraine ta gabatar da korafinta a ƙungiyar kasuwancin duniya bayan da ƙasashen Turai da dama suka sanya takunkumi kan shigo da kayan abincin da aka sarrafa a ƙasar ta Ukraine. Hungary, Poland da Slovakia duk sun hana shigo da hatsi daga Ukraine da kuma sauran kayan abinci a ranar Juma'a, tare da cewa shigo da kayan abincin na yi wa manoman su cikas, lamarin da ya sa Kiev shigar da ƙara a ƙungiyar kasuwancin na duniya. Mamayar Rasha a Ukraine a shekarar da ta gabata ta datsewa Ukraine hanyoyin fitar da kayayyakinta. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta samar mata da wasu hanyoyi ta ƙasa da za ta iya safarar kayayyakin zuwa kasuwannin duniya, abinda EU ta kira hanyoyin haɗin kai. Manoma a ƙasashen masu makwabtaka da Turai sun yi zanga-zanga suna cewa ana jibge abincin Ukraine a kasuwanninsu na cikin gida, lamarin da ke karya farashin kayayyakinsu.
Da Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Yayin da dokar takaita zirga-zirgar jama'a a birni da a kewayen Kano ta fara aiki tun a daren jiya Laraba, biyu bayan hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓe wanda ya soke nasarar da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu a zaɓen gwamna na watan Maris da ya gabata. Gwamnan ya magantu dangane da batun jim kaɗan bayan komawarsa Kano daga Abuja a daren jiya. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Jimlar ƙuri'u 165,663 ne kotun ta soke daga cikin adadin ƙuri'un da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Dalili kuwa shine an gano cewa waɗancan ƙuri'u na bogi ne, a don haka sai kotun ta ba da umarni ga hukumar zaɓe ta Najeriya da miƙa takardar cin zaɓe ga Alhaji Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, saboda shi ke da ƙuri'u mafiya rinjaye bisa sabon lissafi. Yayin da magoya bayan gwamnan da sauran 'ya'yan jam'iyyar NNPP a jihar Kano ke cikin yanayin alhini bisa wannan hukunci, a daren jiya gwamnan ya gabatar da jawabi ga taron manema labarai.
Wannan shari'a ta kai wata 6, kuma a yau muna sane da cewa kotun sauraron kararrakin wannan zaɓe na gwamna a yau Laraba ta yanke hukunci wanda take ganin shine ya dace. Amma kasancewar su 'yan adam, wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Dangane da haka, mun umarci lauyoyinmu da su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci ba don tabbatar da cewa gaskiya ta yi halinta insha. Muna so mu amfani da wannan dama mu tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci na yau ba zai tsage mana gwiwa ba wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba, domin mun yi imani cewa jarrabawa ce ta ɗan takaitaccen lokaci.
Sai dai masana kan dokoki da shari'a a Najeriya sun ce hukuncin wata sabuwar nasara ce ga tsarin demokradiyyar Najeriya, kamar yadda Farfesa Nasir Adamu Aliyu mai lambar kwarewar aikin lauya ta SAN ke faɗi.
Yanzu za mu ce kenan wato demokradiyya ta hanyar tsarin mulki, wato constitution democracy, ce nasara. Tun da yake so na mutane suke daga dama ba doke-doke suka yi tsakaninsu ba. APC ce bata gamsu ba ta shigar da kara, NNPP da kuma shi Abba Kabir Yusuf. So bisa haka ko ta yanke hukunci. To saboda haka sai a ce kamar demokradiyya ta yi nasara kenan, tun da yake dai ba tashi hankali aka yi ba, kotu ce ta yanke hukunci da wannan kenan. Sa'annan kuma shi kansa Gwamna Abba Kabiru Yusuf da aka soke zabensa yana da kwana 21 bisa sashi na 6 na wato dokar tafi da shari'ar zaɓuɓɓuka. Amma kuma tsarin mulki ya ce ta kuma su ma kotun ɗaukar ƙara dole saurari ƙaran nan a cikin kwana 60 su gama ta daga ranar da ya shigar da wannan notice of appeal nasa. Kuma daga nan wannan duk gasu a cikin su zai iya ɗaukar ƙara zuwa a kotun koli. Wannan shi kuma yana da kwana 14 bisa doka ta tafiyar da shari'un zaɓe wadda kotun koli ta yi a cikin 2024 nan.
A hannu guda kuma, dokar takaita zirga-zirgar jama'a a birnin Kano da kewaye na ci gaba da aiki.
Domin tabbatar da doka da oda a tsakanin al'umma, kamar yadda hukumomin 'yan sanda na jihar suka ayyana tun a jiya da almuru. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Idan kuna biye da mu, makon jiya shirin Domin Iyali ya fara nazarin matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da ya jefa talakawan ƙasar cikin halin kakanikayi. Biyo bayan korafin da galibin waɗanda aka yi shirin domin su suke yi cewa biliyoyin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar zai ƙare tsakanin gwamnoni da kuma na kusa da su. Yau ma muna tare da Madam Talatu Levi Barka Hassan, wadda aka yi wa lakabi da Hajiya Aya, wadda ta kasance uwa, 'yar fafatuka, uwar gida da kuma mai kare hakokin mata da iyali. Sai kuma Hajiya Safiya Ahmadu Manu, ita ma uwar gida, uwa kuma mai sharhi kan lamura. Na tambayi Hajiya Safiya Ahmadu Manu hanyar da take gani wannan tallafin zai kai ga talakawa, sai ta bayyana cewa.
To ni da yadda nake gani za su yi gyara shine su yi tsakani da Allah. In sun san tsakani da Allah. Domin magana ita ce, idan dai ba za su yi tsakani da Allah ba, to wallahi ba a zuwa ko ina. Don ni ban ga nawa nawa ne za su raba. Kan su bi su rabe ba 'yan uwansu kawai. Don yanzu haraka ta zamanto in baka san wani ba ba ne. To ni abun da nake a roƙo ga gwamnati shine don Allah su yi tsakaninsu da Allah, su yi gyara, in za su biya wa'annan kuɗaɗe su yi su tsakaninsu da Allah. Inda talaka shike kamar ward ward ɗin nan, in har za a bi ward ward ɗin a raba, ina ganin kila wasu za su samu, amma ba lalle kowa ya samu ba.
To Hajiya Talatu, akwai waɗanda kuma suke ba da shawaran cewa idan dai ana son a taimaki talaka ne, akwai mai cin shinkafa, akwai wanda bai cin shinkafa. Akwai wanda kuɗin shinkafa nan inda an bashi zai iya sayan dawa da za ta fi ɗauke shi kwanaki yana ci. To akwai waɗanda suke ba da shawaran cewa maimakon a ba waɗansu kwangilar sayan abincin nan, me zai hana a ba talakawan kuɗin su kai tsaye, kowa ya abin da yake so?
Dama gaskiya da kan ga Allah abin da ya kamata kenan. Wannan sayan shinkafa ba alheri ba ne ba. Mu dai abin da ma ni dai na fahimta bisa ga fahimta ta, an dai raina talakan Najeriya. Don ba haka ba, ya za a yi an ba da wannan uban maƙudan kuɗi ku je kuna sayan yan shinkafa a leda kuna kulla kamar za ku ba bayi. Talakan Najeriya ma ya koma bawa. Sai ya nike insist na ke ma'aikatan gwamnati a bi ta salary account ɗinsu a ba su abin da za a ba su. Wa'anda ba su aikin gwamnati a zo ta microfinance a tabbatar cewa wannan kuɗi an su 'yan siyasa suna neman kuri'a talaka, sun so da suke suna gano talakan. In gaskiya ne a adalci, su ji tsoron Allah, su yi koyi tsakani ga Allah, a ba su talaka kuɗin shi. Kuma wannan biliyoyin kuɗi da ake hidda, inda za a raba tsakani ga Allah, kowa zai samu daidai gwargwado. To amma har da mewa za a yi. Saboda shi talakan Najeriya ba a san darajar shi ba. An riga an raina shi. Ko da ke shi ma talakan hada shi. Amma dai duk da haka, wannan abu da ya shigo a ƙasa, wannan wahala da aka shigo ta janye wannan tallafin man fetur ɗin, kamata in ɗan shugabanni suna da adalci su taimaka ma talakan Najeriya. A ba kowa kuɗin shi. Wanda zai sai gero ya sai gero, wanda zai sai dawa ya sai dawa. Yanzu ko kasuwa ka je, buhun shinkafa ya kai 50,000. So ɗan talaka ce zai sai shinkafa 50,000, shinkafa kaɗai zai amma aka ba shi kuɗin shi, zai iya zuwa kasuwa ya dudduba ya sai ɗan abu daidai daidai wanda zai samu ya ci. Kuma dai gaskiya magana ma wai a ce ana ba talaka kuɗi da kalilan ba shi ba ne ba.